Sanda ya yi kasassaɓar bindige wani ɗalibi har lahira kan abin da bai taka kara ya karya ba. Tsananin kishi da Hausawa ke cewa kumallon mata ya angiza ƙeyar wata mata ta jefa 'yar kishiyarta cikin rijiya, wanda a sanadiyar hakan ne kafin ka ce ƙiftawa da bismillah, waccan yarinya ta sheƙa barzahu. Muna nan ɗauke da rahoto na musamman kan wannan yanayi na zafi da ya kunno kai. Saƙonin ra'ayoyinku dai kamar kullum bisa al'ada su ne sakatar garkame bakin shirin. Amma fa bayan kawo muku shafin nan na jakar mata. Waɗannan da ma wasu labaran masu ƙayatarwa na nan rakwacam cikin ƙunshin akushin shirin Zare da Abawa na wannan lokaci. A don haka sai ku biyo mu. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Zare da Abawa. Shirin da bisa al'ada ya saba yin uwa da makarbiya wajen zazzakulo muku labarai iri-iri daga sassa daban-daban na ƙasar nan da ma kuma sauran sassa na duniya baki ɗaya. Baya ga kawo muku warware zare da abawa kan dukkanin wasu al'amura da muke ganin suna da darin gami da rayuwar bil'adama. Da fatan dai an wuni cikin ƙoshin lafiya. Ba tare da ɓata lokaci ba, shirin Zare da Abawa na wannan lokaci dai zai faro ne daga shalkwatar rundunar 'yan sanda ta ƙasa, a inda rundunar 'yan sandan ta himmatu ƙwarai fai da aniya wajen ƙarawa manyan hafsoshin jami'an ta girma a faɗin ƙasar nan baki ɗaya, domin yabawa da irin kai goro da marin da suke yi wajen kare lafiya da kuma dukiyoyin al'umma. A nan jihar Kano ma dai rundunar 'yan sandan ta ƙasa reshen wannan jiha. A Kano ma dai rundunar 'yan sandan ta ƙasa reshen wannan jiha an yi bikin ƙarawa manyan hafsoshin jami'an 'yan sandan girma, ciki kuwa har da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan, wato Magaji Musa Majiya. Kada daina shige makaɗi da rawa, ga wakilinmu na kotu da 'yan sanda Mustapha Gambo Muhammad da rahoton da ya haɗa kan yadda ta wakana.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya ce hukumar kula da ayyukan 'yan sanda ta ƙasa ce ta amince da ƙarawa hafsoshin 'yan sanda 414 a wani shirin ƙarin girma na musamman da doka ta baiwa babban sifetin 'yan sanda na ƙasa Ibrahim Idris dama ya yi a duk lokacin da yake so. Ya ce hafsoshin 'yan sanda 12 ne suka dace da ƙarin girma a jihar Kano, cikin su kuwa har da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar a jihar Magaji Musa Majiya, wanda likafarsa ta ɗaga daga muƙaddashin sufurtanda zuwa sufurtandan 'yan sanda. Kwamishina Rabi Yusuf ya kuma buƙaci 'yan sanda da suka dace da ƙarin girman da su ruɓanya ƙoƙarin su wurin kare rayuka da dukiyoyin al'ummar jihar Kano. Ya ce babban sifetin 'yan sanda ya amince da ƙara wasu daga cikin hafsoshin mukami ne a sakamakon ƙoƙari da rashin tsoro da suka nuna a wani lokaci da wasu 'yan ta'adda suka kai harin ta'addanci a unguwar Gayawa cikin ƙaramar hukumar Ungogo, inda cikin jarumta da rashin tsoro suka mayarwa da 'yan ta'addan martani, wanda hakan ya sanya aka harbe uku daga cikin su har lahira, wasu kuma suka tsere.
In za ku tuna, akwai lokacin da jami'an tsaro na suka je suka farma wayansu 'yan Boko Haram a can Zango, kuma muka yi nasara muka kama wayansu su, ko da yake a lokacin na rasa inspector ɗaya. To shi yasa shi Inspector General Police ga ya dace ya daɗa ƙarfafa musu gwiwa saboda su ci gaba da irin jajircewar da suke yi.
A jawabinsa a madadin waɗanda suka sami ƙarin girma, sabon sufurtandan ɗan sanda Magaji Musa Majiya ya gode babban sufetan 'yan sanda Ibrahim Idris saboda girma da ya ƙara musu. Ya ce za su ci gaba da aiki tukuru don inganta aikin ɗan sanda. SC Magaji Musa Majiya ya kuma yaba 'yan jaridu da kafafen yaɗa labarai saboda haɗin kai da goyon baya da suke baiwa rundunar.
Ba kuma zan gushe ba sai na gode wa dukkanin kafatanin 'yan jaridu na rediyo da talabishin da jarida da na social media da suke min kyakkyawan fahimta kuma suke min koya min waɗansu abubuwa wanda ya sa na zama zakaran gwajin dafi a cikin sauran takwarori na masu magana da yawun hukumomi daban-daban na tsaro. Ina gode wa 'yan jarida kuma na so in tabbatar musu wannan abubuwa da suke min shi ne ya sa na kai wannan matsayi da nake alfahari da shi ko a yanzu na bar aikin ɗan sanda. Na gode wa Allah da abin da 'yan uwa, abokan aiki da 'yan jarida da al'ummar jihar Kano.
A yayin bikin sanya sabbin mukaman, 'yan uwa da abokan arziki da dama ne na hafsoshin 'yan sanda da aka ƙara girma suka halarci taron. Mustapha Gambo Muhammad.
An gaida wakilin kotu, kuma dama shi ai aikin alkhairi Hausawa sun ce danko ne baya faɗuwa ƙasa banza. To sai dai yayin da rundunar 'yan sandan ke zabarin ƙarawa manyan hafsoshin jami'an ta girma, a gefe guda kuma sai gashi da yake ba duka aka tare aka zama ɗaya ba, wani jami'in ɗan sanda ya yi kasassaɓar ruga wani ɗalibi bakin wuta sake babu ƙaidi ya sheƙa barzahu. Kada daina kai ku da nisa, ga wakilin Zare da Abawa Ibrahim Ahmad Sani da ci gaban labarin.
Ɗalibin mai suna Emmanuel mai kimanin shekaru 16 da haihuwa, ɗalibi a makarantar Randall Secondary School da ke garin Apapa ta jihar Legas, ya rasa ran nasa ne sakamakon harbin da wani ɗan sanda ya yi masa. Emmanuel ya gamu da ajalin nasa ne yayin da ya fito ƙofar gidansu da ke unguwar Ijora don kallon masu gudanar da zanga-zanga. Majiyar mu ta rawaito cewa wasu fusatattun matasa ne suke gudanar da zanga-zanga a ofishin ɗan sanda da ke unguwar Ijora a safiyar ranar da al'amarin zai faru, saboda kwato wata mata da ake zarginta da sace wata ƙaramar yarinya mai shekaru 5 kacal da haihuwa. Rundunar 'yan sandan unguwar sun ce sun yi harbi ne saboda matasan sun yi yunkurin ɗaukar doka a hannu. Ibrahim Ahmad Sani, Zare da Abawa.
To ai dama Ibrahim shi tsautsayi baya wuce ranarsa. Fatan dai Allah ya raba mu da mugun ji da mugun gani. Kwatankwacin irin yadda ta faru a nan ma da har ake zargin wata mata tsananin kishi ya angiza ƙeyarta ta jefa wata ƙanƙanuwar 'yar kishiyarta cikin rijiya a irin salon nan na fushin kaza huce kan dami, ba kuma a ankara ba har sai da waccan yarinya ta margaya. Wakilin Zare da Abawa Awwal Abdullahi Kurna na da ƙarashin labarin.
Lamarin ya faru ne a ƙauyen Gyaza da ke ƙaramar hukumar Ɗandume, jihar Katsina. Matar mai suna Sahura Musa mai kimanin shekaru 35 an tsare ta a gidan yarin Katsina bisa zargin kisan 'yar kishiyarta ta hanyar jefa ta cikin rijiya. An gurfanar da ita a gaban mai shari'a Hajiya Fadila Dukko ranar Talata bisa laifin kisan kai. Sahura mazauniyar ƙauyen Gyaza ce da ke ƙaramar hukumar Ɗandume, jihar Katsina. Za a ci gaba da tsare ta har zuwa ranar 8 ga watan Maris in shekarar da muke ciki. A lokacin ne kotu za ta saurari ƙarar. Ɗan sanda mai gabatar da ƙara ya faɗa wa kotu cewa ranar 24 ga watan Janairun shekarar da muke ciki, misalin ƙarfe 8 na dare, wadda ake zargi ta ɗauki yarinyar 'yar shekaru 2 da haihuwa mai suna na Farida zuwa inda ba wanda ya sani, sai washe gari aka ga gawarta cikin rijiyar makwabtan da ke kusa da su. Hukumar 'yan sanda sun tsaya kan cewa bincike ne ya kai ga Sahura har aka gano abin da ya faru har aka kai ga kamata. Mai gabatar da ƙara Speta Sani Ado ya ce ta aikata laifin da ya saba sashi na 221 na dokar ƙasa. Ƙarshen rahoton kenan. Awwal Abdullahi Kurna, Zare da Abawa.
To an gaida Awwal, sai dai kuma ba girin girin ba ta mai, domin dai ita mutuwa tana wuyan kowa, abin da kuma duk mutum ya shuka la shakka shi zai girba. Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Ta ba sigari dai aba ce da ko kusa ko alama ba ta da muhalli a cikin addini, kai ƙaru wallahi ma ko da al'ada abin san makal yake. Haka zalika kuma dai taba sigarin ana kallanta a matsayin wata aba wacce gogaggun 'yan duniya ne kaɗai suke amfani da ita. To koma dai yaya abin yake, wakilin Zare da Abawa na fi Suleiman Darmanawa ya haɗa rahoto na musamman kan taba sigarin. Ga ku gashi nan masu sauraro.
Taba sigari aba ce da akasarin al'umma kan yi amfani da ita ta hanyar siya tare da riƙe ta da labba, inda za a yi amfani da laita ko ashana wajen kunna ta, kana a riƙe ta da yatsu biyu, inda za a riƙa busar da hayakin nata da aka rigaya aka zuƙa. Filin Zare da Abawa ya tattauna da wasu da ke ta'ammali da taba sigari, ko da dai sun nemi da a sake sunansu.
Gaskiya wannan farashi dai da ya tashi abu ne na canjin rayuwa da muka samu muka tsinci kanmu a ciki. Mu dai Allah ya hore mana abin da za mu siya kafin Allah ya yi mana. Gaskiya ni ban taɓa zuwa wajen likita ba akan taba sigari ya duba ni. Sai dai na ji ƙirji na yayi nauyi kawai ɗan samu cas allon ɗina in zuba.
Ina jan dai a rana dai kamar kara uku haka. Ɗan jin daɗi, amma hakan nan da yake ta bi jiki nakan siya in sha saboda in.
Ko a shekarun da suka gabata, gwamnatin Kano ta sanar da dokar takaita shan taba sigari a bainar jama'a. Wani wanda ke saye da sayar da taba sigari, filin ya tambaye shi ko ya suke ji da waɗanda kan zo siya ba tare da sun san farashin nata ya tashi ba.
Eh, taba sigari yanzu farashin ta sinki ɗaya na kaiwa ₦1,800. Gaba ɗaya kuma complete ɗinta abinda ake siyar da kwali gaba ɗaya kwalinta ₦83,000 ake sayar da ita. To kamar ƙwaya ɗaya wani yakan ba da 15, wanda kuma ba shi da hali ya zo da ƙorafi ya ce ₦10 ce da ita, muna iya mai alfarma mu ɗauka mu bashi.
Sai dai wasu na ganin tashin nata baya rasa nasaba da harajin da gwamnatin tarayya ke karawa taba sigari da ma ruwan barasa. Nafi Suleiman Darmanawa, Zare da Abawa.
To an gaida Nafi. Jama'a kada dai a sha'afa, kuna sauraron shirin Zare da Abawa ne daga nan gidan rediyon tarayya Fira FM. To barkanmu. Ga duk mai iya rarrabe tsakanin aya da tsakuwa, musamman ma ta fuskar sauyawar yanayi, ya kwana da sanin cewa tuni lokacin sanyi ya riga da ya ban kwana, zafi ya kunno kai gadan-gadan. Yanayin zafin da a cikinsa ne dai aka haƙaƙe cewa cututtuka manya da ƙanana sun fi tasiri, al'amarin da ya sa masana da zarar an ce wannan lokaci ya taho suke ankarar da al'umma ta yadda za su wanye lafiya a cikin yanayin zafin. Dangane da hakan ne dai wakilin Zare da Abawa Buhari Ali Abdullahi ya haɗa rahoto na musamman.
Lafiya dai ita ce jigon rayuwar kowanne mai rai. Hakan ne yasa mutane sukan yi ƙoƙarin ganin sun kula da lafiyar tasu, musamman ma a lokacin zafi. Lokacin da zaka ga yawancin cututtukan da suka ɓuya a lokacin da ba na zafi ba, yanzu zaka ga cututtukan sun yi fitowar burtu tare da afkawa mutane babu ƙaƙƙautawa. Malam Jafaru Gwarzo shine sarkin tsaftar jihar Kano, ya yi mana bayanin yadda ya kamata mutane su gudanar da rayuwarsu, musamman ma a wannan lokaci na zafi, don gujewa abin da kaje ya zo.
Muke kira ga mutane su riƙa zama cikin gida ko ɗaki mai walwalar iska tana zagayawa, a daina cushewa. Ni ina son dan suna ne ma yanzu wani biki a wani lokacin ko na taron suna ko na abu a rage shi, saboda a nan ake ɗauka cutar tana yawo. Don mutane masu ɗauke da ciwo ba sa tausaya mutane, zai ta yawo suna shige-shige, shiga gidan wannan, shiga gidan wannan, har su samu wannan ciwo.
To dama masu iya magana na cewa lafiya jarin talaka. Buhari Ali Abdullahi, Zare da Abawa.
To Buhari, a nan sai mu ce Allah ya ba mu wucewa lafiya. Amin, summa amin. Gabanin mu kai ga tilawar saƙonnin ra'ayoyin da kuka turo da shi, zan gayyaci Hauwa Ishaq Muhammad a cikin shafin nan nata na jakar mata. Tunda dai an ce shi dama ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Hauwa, idan kin shirya, bismillah.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shafin jakar mata. A yau dai shafin jakar mata zai kalli batun nan na yin a cuci maza da wasu daga cikin 'yan mata ke yi a wannan zamani. Shafin jakar mata ya zanta da wasu daga cikin 'yan mata masu yin a cuci maza kamar haka.
A cuci maza yana yi min kyau, saboda idan ka ɗan kwalliya ka ɗan yi ɗaurin ka ɗan yi a cucin, sai kiga yayi kyau, amma idan kai ɗaurin ka baka yi ba, sai kiga bai yi kyau ba. Saboda haka gaskiya ni ina so ina yi, kuma yana yi min kyau, ina jin daɗin sa.
A gaskiya ni dai ina son a cuci maza, don ba na iya ma ɗauri in dai ban yi a cuci maza. Kuma idan ka ɗan yi a cuci mazan, ɗaurin ma naka ya fi kyau. Dan ko nan da ƙofar gida zan fita aike sai na yi nake jin daɗi.
Su ma wasu 'yan mata sun ce ko kaɗan ba sa son yin wannan a cuci maza kamar haka.
A'a, ni ba na ciki, saboda a cuci ba abu mai kyau ba ne ba. Ni ba na yin a cuci, in na saka ma baya min kyau. Kowa maza ma sun san ba a cuci ba ne ba.
Gaskiya ni ba ni da ra'ayin yin a cuci maza, saboda ba abu mai kyau ba ne, kuma ma at all ba yi wa mata kyau, kawai suke, kuma ba gashin su ba ne. Kowa ya gani da ya gani ya san ba gashin su ba ne.
A kasance da mu a wani makon idan Allah ya kai mu don jin mu da wani al'amuran da suka shafi mata ta cikin shafin jakar mata. Hauwa Ishaq Muhammad a shafin jakar mata.
An gaida Hauwa. Yanzu kuma lokaci yayi da zan gayyaci Barira Jamilu Isa domin yin tilawar saƙonnin ra'ayoyin da kuka turo ta cikin shafin nan na ga fili ga mai doki. Barira, gare ki.
Saƙonmu na farko ya fito ne daga Shehu Idris Mani da ke unguwar Bello, cewa yake, don Allah shugabanni, ku sa Allah a zuciyarku, ku waiwayi malam talaka. Ku tuna fa cewa akwai ranar gobe kiyama. Shi ku Awal ɗan mama ƙofar ruwa cewa yake, don Allah jama'a mu ji tsoron Allah, mu dage da addu'a domin samun zaman lafiya a ƙasarmu. Shi ma Abubakar Sani da ke unguwar Ɗandinshe cewa yake, ya kamata mutane su ji tsoron Allah, musamman masu hannu da shuni wajen taimakawa mabukata. Ita ma Aisha Musa cewa ta, don Allah 'yan mata a daina ƙarya, a guji sharrin sheɗan, domin ƙarya ga 'ya mace ba abu ba ne mai kyawu. Haka ma Zainab Musba'u cewa take, don Allah maza a guji yaudara, domin yaudara babu kyau. Sai kuma Abdullahi Hamisu kan Karofi faɗi yake, don Allah jama'a musamman samari a guji son zuciya, a daina ƙarya da cin dunduniyar abokai. Sai kuma Aisha Usaini da Khadija Sani da Hajiya Binta Mariri da kuma Malam Muhammad Kofar Wambai duk faɗi suke, Allah ya taimaki masu shirin Zare da Abawa.
Tare da fatan alkhairi da dukkan ma'aikatan rediyon tarayya. Ga waɗanda ba su ji saƙonninsu ba, sai su tara da mu shiri na gaba. Ga waɗanda kuma suke son turo mana da saƙo, sai su turo ta wannan lambar 08033973309. Taku a koda yaushe Barira Jamilu Isa a shafin Ga Fili Ga Mai Doki.
An gaida wakiliyar ra'ayi. Duka-duka baki ɗaya da haka shirin Zare da Abawa na wannan lokaci zai dasa aya. A madadin kafatanin abokan aiki da suka taimaka wajen kammaluwar shirin, musamman Sani Idris mai waya Rijiyar Lemo, sai shugaban shirin Adamu Daba Adamu, ni kuma da na shirya na gabatar ke cewa haza wasalam, ku huta lafiya.